Wata mata ta kashe 'ya'yanta guda biyu ta hanyar saransu da makami har suka mutu. To wannan abin ya ɗaurewa mutane kai, kusan wannan abin shine karan farko da aka ga irin wannan bai cika faruwa ba. Da aka sai muka sa taken karatun, shin zai yiwu uwa ta kashe 'ya'yanta babu wani dalili haka kawai? Sannan za mu buɗe layi insha Allahu, mutane su kira su faɗi fahimtarsu da kuma ra'ayinsu idan mun yi magana yanzu insha Allahu. Da yana so inda suke saurare na a yanzu, kuwa ya dinga halatto da abin da za mu tattauna a kan shi a yanzu. Shin ka kaddara mamakka da ta haife ka ka taso, sai aka ce rana tsaka kawai kana zaune ta ɗauki makami ta dinga sararka babu wani dalili. Shin kuna ganin cewa masu saurare wannan abin zai yi ya faru haka kawai, ko sai idan wata matsala ta faru sannan wannan abin zai iya faruwa? Wannan akan shi ne nake so mu tattauna don nemo abin da ya shafi mafita akan irin wannan. Haka kawai abin zai faru ko sai an samu dalili? Za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk kowa ya sani a ɗabi'a yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam. Matan nan da abin nan ya faru da ita, yau inda cewa aka yi ta kashe mijinta da matar da ya auro, to kowa zai iya faruwa wannan cewa ai kishi na iya haifar da haka. Yau inda cewa aka yi ‘ya'yan wata ne a matsayin kishiyarta ta kashe su, to kowa yana iya yadda hakan yana iya faruwa. Amma abu ne wanda yake ya saba ma hankali da ɗabi'ar ɗan adam, ga yadda aka san mata suna da tausayi da jin ƙai. A ce mace ta ɗauki makami ta dinga sarar ɗan da ita ta duka ta haife shi har ya mutu. Wannan abin ina so masu hankali su faɗaɗa tunanin shi, su kalle shi ta kowane irin ɓangare. Sannan ciki har da ƙanwarta wadda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga in tana da matsala da mijin ne, ai ƙanwarta ba ta da matsala da ita. Sannan saboda ƙarina dalilan da za mu zo mu tattauna yanzu da kuma wasu abubuwa da mu muke da su na experience, tajriba wajen mu'amalan mu da mutane na yau da kullum. Da haka ita wannan mata yanzu, a kamar yadda na ga wasu na yin maganganu marasa kyau, wasu ma su la'anta, tana ganin tsakani da Allah ba shi ba ne abin da ya kamata a ce an yi a farko yanzu. Wannan matar bala'in da ta shiga kaɗai na kashe ‘ya'yanta, a ce ma a ƙyale ta ba za a yi mata komai ba, wannan ya ishe ta masifa har ta bar duniya. Wannan shine abin da nake so mutane su fahimta. Allah ta'ala ya yi magana a suratul Luqman, ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wa ɗan adam wasiya cewa ya bi iyayensa guda biyu. Sai ya ce hamalathu ummuhu wahanan ala wahani, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni. Sannan wa fisaluhu, da haifan nashi ko da yayan nasa, fi amaini, a cikin shekara 2. Sai Allah ya ce anishkur li, ka gode mu, waliwalidayka, ka gode ma iyayenka, ilayya masir, saboda gare ni makoma take. A cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala da ya ce bi walidayhi, sai ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Akwai abin da malaman balaga suke ce masa jumla itiradiyya. Ita jumla itiradiyya a zo da ita ko babu ita magana ta cika, amma akwai dalilin da yasa ake kawo ta. Da haka in muka kalli za mu ga cewa akwai jumla itiradiyya ta hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin fi amaini, da kuma fi amaini wa fisaluhu fi amaini, tsakanin fi amaini da kuma tsakanin wa wasaina da aka kawo wasainal insana biwalidaihi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, jumla ce itiradiyya tsakanin kalman wa wasaina da kuma wa bainal Musa bihi, tsakanin wanda aka yi ma wasiya da wasiya, sai aka kawo jumla itiradiyya. Menene dalili? Malamai suka ce wa zalika li izkaril waladi, dan a ambatar a tunatar da kowane ɗa a duniya bima kabadatu ummuhu min al mashaqqa, irin abin da mahaifiyarsa ta yi gogayya da shi na wahala.
Fi hamlihi, wajen ɗaukar cikinsa, wa fisalihi, da yayansa. Da aka fa zikirul hamli wal fisal, ambatan ɗaukan ciki da yayan, yufidu ziyadati tausiya, yana fa'idantar da ƙarin wasiya bil ummi, ga uwa. Don me? Littahammuli hamilal mashaqi wal mata'ib, saboda ita take iya ɗaukar wannan wahala fi hamlil walad, wajen ɗaukar cikin ɗa. Yanzu duk namijin da ka zo ka ɗauko ƙwarya ka kifa ma ita a ciki, ka nemo wajen yi ka ɗaure, ka ce kana so ya kwana 7 ita yake kwanciya da ita yake tashi, to za ka ga yadda za a yi turka-turka. Saboda haka a tsarin yadda kaga Allah ya mata da raunin nan, hatta abin da ya shafi kula da yaro, ba dan suna da wannan raunin ba, ba za su iya ba. Shi yasa sai ga yaro zai ta uwa kuka tun daga safe har dare, amma ƙoƙarin take ta gano menene matsalarsa da yasa yake kuka. Shi kuma baba da ya shigo zai ce ko dai kai shiru ko kuma billahi lazi in baka kashi. Shikenan, shi matakin da zai ɗauka kenan. To da haka shine wato wal mata'ib fi hamlihi, fi hamlil walad ma la yatakallafuhu alwalidu, abin da uba ba zai iya ɗauka ba. To wannan yana daga ciki taksisu ahadil madhkuraini. Abinda yasa aka kawo jumla itiradiyya a nan tsakanin wasiyar da wanda aka yi ma wasiya, dan a nuna maka cewa ita uwar tana da ƙarin wasiya wajen a kula da haƙƙinta sama da uba, don tana ɗaukan abubuwa guda uku wanda shi uba ba zai iya ma. Na farko akwai hamluhu, hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Na biyu fisaluhu fi amaini, yayinsa cikin shekara 2. Wannan yasa ya zamanto take da haƙƙi sama da ainihin wato ita shi mahaifin. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa kusan irin wannan a suratul Ahqaf da ya ce wasainil insana bi walidayhi ihsanan, sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Kun ga 30 shahara, wata 30 tsakanin ɗaukan cikin da haifarsa. Shi yasa hadisi ya tabbata a littafin al-Imam al-Bukhari da ya buɗe babu man a haƙƙun nasu bi husni suhba, babin da ke magana duk duniya wani mutum ne ya fi cancanta kai alaƙa mafi kyau da shi. Hadisi na 5971, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qala ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi suhba bi husni sahabati? Duk duniya wani mutum ne ifi cancanta in yi kyakkyawar alaƙa da shi? Ƙala, sai manzan Allah ya ce masa ummuka, mahaifiyarka. Ƙala, sai ce summa man, sannan sai wa? Ƙala, sai ce summa ummuka. Ƙala summa man, sannan sai wa? Ƙala, sai annabi ya ƙara ce masa summa ummuka. Ƙala, sai ce summa man? Ƙala, sannan ya ce abuka, babanka. Kaga wannan hadisi da muka kawo yana tabbatar da wancan jumla i'tiradiyya ɗin da muka ce Allah ya kawo tsakanin alwasiya da almusa bihi, wasiyar da aka yi da kuma wanda Allah madaukakin sarki ya wasiyar a kansa shine ɗa. To wannan ita ce uwa. Kuma mafi yawancin iyayenmu mata za ka ga cewa idan mace tana fuskantar hatsari na barin duniya, da za a ba ta zaɓi ita ta mutu ɗanta ya tsallake ya ci gaba da rayuwa bayan ba ta, za ka ga mafi yawanci, ko in ce maka duka, wallahi sukan zaɓa gara su su mutu ‘ya'yansu su tsallake. Wannan ɗabi'a ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mata a kanta wajen abin da ya shafi tausayi. Allah ya ba mu labarin mahaifiyar Annabi Musa da ya ce wa auhaina ila ummi Musa, mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa cewa an ardi'ihi, ki shayar da shi, fa idza khifta alaihi, idan kin da tsoro ba za ki iya ba, fa alqihi fil yammi, ki ɗauki dan nan ki jefa cikin teku, wala takhafi, Allah ya ce mata kakki ji tsoro, wala ta hazani, kakki bakin ciki, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. Wannan fa wanda ke faɗa mata cewa ta je ta haka fa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Faltaqatahu ali fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Da ta je ta bi umarnin Allah ta ɗauke shi ta sa shi a akwati, mutanen Fir'auna suka tsince shi. Ƙarshen al'amari Zai zamanto musu baƙin ciki. Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa jununahuma kanu khati'ina, da fir'auna da hamana mutane ne masu ganganci. Wa qalat imra'atu fir'auna, matar fir'auna tace qurratu aynin li wa laka, farin ciki ya tabbata gare ni gare ka. Sai tace la taqtuluhu, kada a kashe wannan yara. Za ku ga a ɗabi'ar mata ko da ba nasu ba ne su suka haifa, wasu ba suka yadda haka kawai a kashe yaro ba. Asa an yanfa ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Kaga wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, an waye gari zuciyar mahaifiyar Annabi Musa fariga. Me ma'anan fariga? Haka aka waye gari Allah ya ce ta yi kusa ta bayyana shi ba dan da muka ɗaure zuciyarta ba dan ta kasance daga cikin mutane masu imani. Wa qalat li uktihi qussihi, duk da ta bi umarnin Allah haka ta ce ya ci gaba da bi ya al'amarin zai zama. Fa basarat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Allah ya ce wa harramna alaihi al-maradi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Sai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da shi wajen mahaifiyarsa. Kenan duk wannan lokacin da ta bi umarnin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya san cewa ba cikin natsuwa take ba. Shi yasa Allah sai ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan, saboda idan ta yi sanyi ta daina bakin ciki. Sannan wali ta'lama anna wa'adallahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. To shi yasa zaka ga da matsala ta faru tsakanin Annabi Musa da Haruna bayan da ita fa miƙati ya je ya dawo. A suratul A'raf Allah ya faɗa mana cewa lamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa, lokacin da ije ya dawo ya ga mutanensa sun saki tauhidi an koma shirka, yana mai tsananin baƙin ciki da tashin hankali. Qala sai ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di, tur da abin da kuka khalifance ni da shi a bayana. Yace a ajiltum amra rabbikum, yanzu kun yi gaugawa ne akan al'amarin Ubangijinku. Wa alqal alwaha, Annabi Musa ya ɗauki allunan at-taura yayi jifa da su. Wa akada bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama kan dan uwansa yana jin shi a ƙasa. Qala sai Annabi Haruna ya ce yabna um innal qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada wala taj'alni ma al-qawmi adh-dhalimin. Sai ya ce yabna um. Malamai suka ce menene dalilin da yasa yi amfani da kalman yabna um, yi amfani da kalman ta ɓangaren uwa, kamar yadda haka ya zo cikin suratu Taha da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce qala ya Harunu ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Qala sai ce yabna um la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. To menene dalilin da yasa Annabi Musa Haruna a wa'annan guraren amfani da kalman yabna um? Menene dalili? Saboda galibi ɓangaren uwa ya fi tausayi sama da ɓangaren uba. Yanzu za ka ga in ka aurar da ‘yarka ka tafi wani gida ta haifi ‘ya'ya huɗu, biyar, shida, dan sun samu matsala da mijin ta dawo gidanka, bayan da za ka yi ko ta dawo da ‘ya'yanka ce za ka kori ‘ya'yan, dole za ka yi haƙuri ka riƙe su. Sannan ‘yan uwanta wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya dangin uwa ba sa yin watsi da ita don ta samu matsala ta dawo gida. Amma yanzu ku kalli abin da yake faruwa, mafi yawanci za ku ga idan kana da dangin uba in ka mutu kaga suna rigima akan ƴaƴanka, kowa zai ɗauka to wani abu ka mutu ka bari na kuɗi. Ko kwanan nan an bugo min wata matsala ta faru a Legas, wani ya mutu ya bar babban gida da gida madaidaici, gida madaidaicin nan ne inda iyalansa suke, babban gidan kuma nan ne inda ƴan uwansa suke, nan ne kuma inda in an siyar za a samu kuɗi da yawa, inda ba za a samu kuɗi da yawa ba nan ne gidan da yake zaune asali da iyalansa. Sannan ana ɗan binsa ‘yan basussuka. Sai iyalan suka ce Wannan babban gidan da ya mutu ya bari a siyar da shi, a biya masa bashi, abin da ya rage su amfani da shi a matsayin magada. Sai 'yan uwan suka zo suka ce a'a, ai yiwa a siyar da wannan gidan, dan kamar yadda su ma wa'annan suke da haƙƙi, ai yana da yara ƙanana masu tasowa, sai dai a jira sai wa'annan yaran sun girma sannan a maganan siyar da gidan. Don me? Saboda wannan gidan da su suke zaune akwai fa'idar da suke samu, ta yadda in an siyar da gidan su kuma sun shiga matsala. Shi yasa suka ce a tafau ba su yadda a siyar da gidan ba. Kuma duk wanda yake rayuwa a yanzu ya san abin da ke faruwa a waƙi'i kenan. Idan kana da 'yan uwa wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wallahi mafi yawanci in ka bar duniya bari suke 'ya'yanka su wulaƙanta. Amma daga ƙarshe ina take koma? Gidansa take koma, inda ta fito, ɓangaren uwarta. Su ba yadda na yi su bari 'ya'yansu wulaƙanta. Shine dalilin da yasa Annabi Musa ya ce yabna um, Annabi Haruna ya ce yabna um, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Da haka yanzu ina so zan kunna, na san mafi yawancin mutane sun ji abin da ke faruwa. Zan kunna sauti na farko na mahaifiyar ita wannan yarinya da wannan abu ya faru da ita, mutane su ji. Idan suka ji, sannan in kunna sauti na biyu. Idan na kunna sauti na biyu, sai kuma
Yayin da 'yan sanda ke ikirarin cewa mahaifiyar waɗannan yara da kashe su ya yi matuƙar tada hankulan jama'a a nan Kano, ta yi bayani da bakinta kan abin da ya kai ta ga aikata wannan mummunan kisan. Dangin wannan mata da ke tsare a hannun 'yan sanda sun alakanta wannan tashin hankali da shafar aljanu. Mahaifiyarta Binta Ado na Baba ta ce 'yarta ta shafe tsawon watanni 3 ba ta iya bacci saboda rashin lafiyar da take fama da ita. Ta ce a iya saninta wadda ake zargin ba ta da matsala da kishiyarta, asali ma sau biyu kawai suka taɓa haɗuwa da juna.
Almost 3 months.
Wato kusan wata 3 ke.
Wata 3 Hawwa'u ba ta da lafiya. Za ta zo za ta ce mana ba ta bacci. Kullum a gidanta za a zo ana daddanne ta, ana shaƙe ta da daddare. So ta sani ba. Sai a hawo benanta a guje, sai a sauka a guje ana dariya. Sai kuma a dinga kunna mata fitila ana kashewa. Ta zo ko da yaushe tana zuwa tana gaya min wannan zancen. Sai na ce hau.
Ina so masu saurare su ba wannan abin tunani, abin da mahaifiyarta take faɗa cewa before kafin wannan abin ya faru tana zuwa ta complain ta ce tana da matsala. Mu da muke bibiyar littattafai na addini ko muke ganin abin yana faruwa a waƙi'i, da abin da mutane ba su yi tsammani ba yana iya faruwa ta ɓangaren jinnu, yana iya faruwa. Amma akwai shawarar da muke so mu bayar daga ƙarshe, ba kowace matsala ba ce da ta faru ake saurin jingina ta zuwa ga jinnu, dole sai an ɗauki mataki guda biyu sannan ake gane cewa matsalar tana da alaƙa da jinnu ko ba ta da shi. Amma yanzu kun ji cewa a hau gidan sama da gudu a sauka da daddare, to yana so mutane su yi notice ɗin me matsala.
Ita ce ki dinga addu'o'i, sai ta ce kin ga wayata da an zuzubo min addu'o'i an ce in ta yi. Yau kwana 5 sai ta shigo gidan nan a guje. In ma na ce na'am, dan Allah ba ni 1000 zan je gidan anti mai jida. Na ci gaya mata ba na bacci, ta ce za ta kai ni gidan wani malami.
Tun can dama tana fama da wata larura makamancin wannan ko a'a daga baya ta same ta?
Daga bayan nan ta same ta. Kwatsam ya shigo haka ji jikinsa da jini, sai ce kashe 'ya'yanta te. Ya ta gaya masa wai izo, wai ga 'ya'yanta nan wai za su kashe ta.
To amma akwai wani rashin jituwa tsakaninta da ita da kishiyarta ta ko kuwa?
Ita wallahi bata taba zuwa gidanta ba, Hawwa'u ma bata taba zuwa gidanta ba. Ita da ita ganin ta biyu.
Da fatan masu saurare sun ji muryar mahaifiyar ita wannan baiwan Allah wacce take magana cewa before kafin wannan abin ya faru ga irin matsalolin da ita wannan ɗin takan yi complain. Wani lokaci matsala takan faru, mutane ba sa iya gane wane ya samu matsala sai abu ya riga ya zo ya lalace. Ina iya tuna cewa ko wani da ya ce yana son wata yarinya, sai yarinyar ta ce ba ta son shi. Ya rubuta wasiƙa kamar da wasa cewa in fa ba a ɗauki mataki ba zai iya kashe kanshi saboda ita. Mutane suna kallon abin kamar wasa ne, da kuma daga ƙarshe abin da ya faru kenan, ya je ya kashe kanshi saboda yarinyar.
Kafin ya kai ga zuwa ya je ya rataye kan shi, ladani ne, kiran sallah yake a masallaci, kuma wasu daga cikin gurin karatuttukan da muke yana halatta ya zo. Amma mutane ba su iya gane cewa ba ya samu matsala kafin wannan lokacin ba da yake cewa zai wannan abin, sai da abin ya riga ya faru sannan aka gane cewa ai ya riga ya samu matsala daga baya. Saboda haka muna da misalai da za mu bayar irin wannan da yawa akan irin waɗannan matsalolin da suke faruwa.
Bayan sakin da 'yan sanda suka yi masa, na garzaya gidan Ibrahim Haruna Aminu, mahaifi ga Yusuf Ibrahim da Zara Ibrahim da ake zargin mahaifiyarsa ta sassara. Tuni dai an kafa rumfunan zaman makoki a ƙofar gidan mahaifinsa kusa da inda wannan mummunan al'amari ya faru. Na gajiya, ya karin haƙuri. A bayyane take cewar har yanzu mahaifin 'ya'yan yana cikin gagarumin tashin hankali da juyayi, kuma da ka gan shi cike yake da damuwa. A irin wannan hali wanda da kyar ke iya amsa ta'aziyar mutane da suka zo taya shi alhini, Ibrahim Haruna ya ce tashin hankalin da yake ciki ba zai iya barinsa ya yi min bayani kan mummunan halin da yake ciki ba a yanzu. Ita dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce batun wannan matar ta Ibrahim Haruna yana hannun sashen binciken manyan laifuka da suka shafi kisan kai. Ga ƙarin bayanin da mai magana da yawun 'yan sanda a Kano, DSP Haruna Abdullahi Kiyawa, ya yi min.
Ita wannan mata mai suna Hawwa'u Habibu, yar kimanin shekaru 26, ta kashe 'ya'yanta kuma ta raunata wata yarinya mai suna Aisha, yar kimanin shekaru 10. Yanzu haka tana hannunmu, wanda ta tabbatar mana da cewa ita ta aikata wannan aika-aika, ita ta ɗauki wannan adda da wannan taɓarya, wato ta aluminium, ta sassara yaran nan. Haka zalika karamar yarinyar mai suna Aisha, yar shekara 10, wanda ita ma an kulle gidan tana ciki aka fara atakin ɗinsu. Ita bayan ta kai mata sara guda biyu sai ta yi kamar ta mutu, sai ta bata. Ita ta ba mu cikakken bayanin duka me ya faru, wanda ita ma bata Musa ba, ta tabbatar mana da cewa ta aikata haka. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Habu Sani, wato Kalamu Wahid, tuni ya ba da umarni a ɗauko wannan korafi a dawo da shi babban sashen bincike da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike.
Wani al'amari dai ya yi matuƙar ɗaure kan mutane a faɗin jihar Kano, ciki har da makwabtan wannan mata da ake zargi, inda suke cewa a iya sanin da suka yi mata, uwar yaran ba ta da taɓin hankali kuma ba su santa da shaye-shaye ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC.
Da fatan masu saurare sun ji wannan shine rahoto na farko.